عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب. خلا الله لا أرجو سواك ولو يكن لأني بك المخصوص يا أحمد الأخر، فما في سوى رب البيت.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، يرحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. Inda muka kwana muna ambata cewa 'yan aljanna Allah zai ba su duk abin da suke so a wurin Ubangiji, suna da abin da suke so, kuma wannan daman shine sakamakon masu kyautatawa. Allah ya ci gaba da bayanin cewa liyukaffira Allahu anhum aswa allazi amilu wa yajziyahum ajrahum bi ahsani allazi kanu ya'malu. Allah zai kankare musu mafi munin abin da suka aikata, wato wanda suka yi gaskata Allah, suka gaskata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suka yi biyayya gare shi, su ne musulmi. Allah Tabaraka wa ta'ala zai kankare musu miyakun ayyukansu mafi munin ma, kuma zai saka musu sakamakon aikinsu da mafi kyawun abin da suka aikata. Alaisallahu bi kafin abdahu bala. Yanzu Allah bai isan wa bayan shi ba? Ai ya isa. Allah zai isan wa bawan shi a cikin dukkan komi. Allah yana da iko ya kankare miyakun ayyukanmu baki ɗaya, ya mana sakayya da ayyukanmu na alkhairi da mafi kyawun abin da muka aikata. Wannan da farala Allah ne. Wa yukhawwifunaka, kuma abun mamaki, wai mutanen Makka sai su riƙa baka tsoro ya Rasulallah, kamar yadda ake wa yaro ana cewa ga dodo nan, wai sai su riƙa cewa in manzo Allah yana zagin gunki to gunki ya kama shi. Kai baka san gunki ba, gunki ya ma katan kai ko ya ma kaza. Wannan suna ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wai ya ji tsoron gumakansu. Wa man yudlillah, wannan shine ake cewa bata, wanda duk Allah ya batar da shi ba za ka samu mai shiryar da shi. Wannan kuma shine bata wanda yake bayyananne a fili yake, ba wanda bai san ba cewa bautar gunki bata ce, kuma komawa ta kan shi shirme ne. Wa man yahdillahu fa ma lahu min mudil, alaysa Allahu bi azizin zuntiqam. Wanda duk Allah ya shiryar da shi to ba za ka samu wani wanda zai ɓadda shi. Kuma Allah mabuwayi ne ma'abucin intiƙami, wato ɗaukar fansa ga maƙiyan shi. La in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ard la yaqulunna Allah. Qul afara'aytum ma tad'una min dunillahi in aradani Allahu bidurrin hal hunna kashifatu durrihi aw aradani bi rahmatin hal hunna mumsikatu rahmati qul hasbi Allah alaihi yatawakkalul mutawakkilun. Ko kafiri in ka tambaye shi ka ce wa ya halicci sammai da ƙasai, kai tsaye zai ce maka Allah shi ya halicci sammai da ƙasai. To shikenan, to kuma ya kuke bauta wani Allah? Qul afara'aytum ma tad'una min dunillah, me kuke, to ya kuka gani kuma wannan abin da kuke bauta ba Allah ba? Da Allah zai yi nufi na da abu mara kyau, kamar yadda kuke cewa gunki zai same ni da wani abu, ba gunki ba sai dai Allah. To da gunkin, da Allah zai nufe ni da rashin lafiya ko talauci, za su iya riƙe min wannan abin da ya tunkaro? Au arada ni bi rahmatin hal hunna mumsikatu rahmati, ko idan Allah ya yi nufi na da rahama za su iya riƙe wannan rahama? Kul, ka gaya musu, hasbi Allah, ni Allah ya ishe ni, alaihi ya tawakkal mutawakkilun. Duk masu dogaro to su dogara da Allah, ba gunki ba, ba gona ba, ba kasuwa ba. Wato shirka wani abu ne mai ban mamaki wanda ba a iya kuɓuta daga gare shi gaba ɗaya. Amma akwai shirka wadda take tana muƙabala da musulunci, duk wanda ya aikata ta to wannan take kafiri ne. Wato wanda ya ajiye dodo yake bauta mai shine Allahn shi ba Allah ba. Da kuma wanda ya wannan shi kenan kai tsaye wannan ba musulmi ba ne.
Amma mutumin da yake da kasuwa, yana da ɗan shagon shi, yana fita, to abin da ake so gare shi ya je shagon, amma zuciyar shi ta ƙudurce ba shago ne yake, ya tafi wurin shagon, amma a nan shi ya tabbatar Allah ne yake badawa ta hanyar shago. Ko 'yar gona, mutum ya je ya kai takin shi, ya je ya yi sassabe, ya an yi ruwa, ya yi noma, to ya yarda Allah ne yake badawa. Wato ita sana'a kamar kwanan almajiri ne. Almajiri idan ya bara ina sadaka, sai a ce almajiri ina kwananka. To shine idan ka ce Allah ba ni, to ba zai baka ba. Ai ma kana li basharin an yukallimahu Allahu illa wahayan aw min wara'i hijabin aw yursila rasulan fayuhi bi iznihi ma yasha. Ba yiwa kawai Allah ya ma magana baka da baka haka, ba zai miƙo ma baka da baka ba. An ce wani salihin bawa ya bauta wa Allah, ya sami yarda Allah, sai ya je yake nuna mutane cewa shi yana iya yin abin da ba wanda zai iya yin shi. Sai ya je kan dutse, saman dutse fa, ya ce Allah kifi nike so ana. Sai aka ba shi kifi ƙwara ɗaya. Sai kuma ya ji daga inda yake jin magana wani hatifi yana ce mai, in kana neman kifi to ka tafi bakin teku, da a bakin teku ne ka roƙi kifin za a baka kifin da yawa. To haka idan mutum yana da sana'a ba shirka ba ce, in mutum yana da gona ba shirka ba ce, idan mutum yana da wani kasabi to ba shirka ba ne ba. Wato akwai tawakul, akwai tawakkul. Ka dogara da Allah bayan ka tashi ka miƙe. Saboda haka shi yanda lamari yake, wa man yudlillahu fa inna wa man dalla fa inna ma yadullu alaiha wa ma anta alaihim biwakil. In ka tambaye su wane ne ya halicci sammai da ƙasai, za su ce maka Allah. To ku gaya min, idan Allah yana nufi na da alkhairi ko yana nufi na da sharri, wannan gumakan za su iya hana? Ba za su iya ba. Saboda haka ni Allah ya ishe ni, kuma a gare shi ne masu dogaro ya kamata su dogara. Qul ya qaumi imalu ala makanatikum inni amil fasawfa ta'lamuna man yatihi azabun yukhzihi wa yahillu alaihi azabun muqim. Ya qaumi, ya ku mutane na, i'malu, ku je ku yi aiki, ala halatikum, a bisa yadda kuke, inni amilun ala halati, ni ma zan yi aiki akan halina na mai bauta Allah, mai ɗayanta Allah. Fasawfa ta'lamuna man yatihi azabun yukhzihi, nan gaba kaɗan za ku san wane ne azaba za ta zo mai ta wulakantar da shi, kuma wane ne wanda azabun muqimin ta hullu alai, wane ne wanda azaba mai dawwama za ta sauka gare shi. Ai mumini Allah zai kare shi daga azaba, kafiri kuma shine wanda azaba za ta saukan mai. Wa man dalla fa inna ma yadullu alaiha, wanda ya bata ya bata ne a bisa hujja. Wa ma anta alaihim bi wakil, kai ba mai tilastawa ba ne gare su ya Rasulullah. Allahu ya tawaffal anfusuhi na mautiha wallati lam tamut fi manamiha fa yumsiku allati qada alaiha al-maut wa yumsiku ukhra ila ajalin musamma inna fi zalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wato Allah shi yake amsar rawuka lokacin mutuwarta. Idan ajalin mutum ya shigo zai mutu, Allah zai amshi ran shi, mala'ika ne zai amshi ran da izinin Allah. Sannan Allah kuma yakan kwatanta muku mutuwa a lokacin bacci, wanda bai mutu ba sai kuma a amshi ran nashi lokacin da ya kwanta bacci. Kuma da yawa ma mutum zai kwanta baccin kuma ya mutu a halin barcin. Idan mutum ya je kwanta kan shimfiɗar baccin shi, to za a aika ran ya tafi cikin malakutun Ubangiji, jikin kuma yana nan a ƙasa. To misali ne na mutuwa. To idan an yi niyyar shi kenan ka mutu kenan, to sai a tsinke zaren da ke tsakanin jikin da ran, to ka tafi kenan. Idan kuma an yi niyyar cewa za ka dawo, wallaci lam tamut fa yursilul lati alaiha fa yumsiku allati qada alaiha al-maut, waccan wadda ta tafi cikin malakutun Allah, in ana so shi kenan an tabbatar da mutuwa ne ba barci ba, sai a riƙe ta a can a ce to ai ke kin zo gida, ke rai ce a nan kike dama, shi kenan.
Wa yursilul ukhra, wanda kuma an yarda zai sake tashi nan gaba yayi wani abu, kuma sai a dawo mai da ran nashi zuwa wani ɗan lokaci kazan, sai a tada shi, sai ga ashe yayi barci. Akwai abun lura a cikin wannan, wanda wa'innan ayoyin wanda muka ambata sai masu tunani ne za su iya lura da su, cewa mai iko a bisa wannan tada mai barci, to yana da iko a bisa tada alkiyama. Allah yakan amshi rawuka lokacin mutuwarta. Ita ƙur'ani ya ambaci annafsu nafsan wasan maharuhan. A cikin Alƙur'ani ya ambaci rai, ya ce mata nafsu, kuma ya ce mata ruhu, kuma an yawaita a cikin wannan. Allah Tabaraka wa Ta'ala yana amsar rawuka lokacin da ya so, ya maido ta lokacin da ya so. Saboda haka shi yake amsar rawuka a cikin barci. Ita rai, sun yi magana a kan rai da kuma nafsu, menene bambanci tsakaninsu, kuma sun yi bayani mai yawa a ciki. Amma bambanci tsakanin nafsu da ruhu, shi ruhu minhun nafs wal harka, tanaffus wal harka. Shi rai shine wanda ake yin lumfashi da shi, ake yin motsi da shi. Wa nafsu rubbama ubbira anha bir ruh, walakin ruhun hayawani. Nafsu ana ambata ta da ruhu, amma ana nufin rai irin na dabbanci, wato ba rai na haƙiƙa ba, ran da a cikin shi akwai sha'awa abinci, akwai sha'awa ta dabbanci ɗin da sauran abubuwa. Amma rai na gaskiya, to daga gare shi ne ake samun rai wanda yake yin wannan harka ɗin. Matuƙan mutum yana da rai, to shi kenan zai yi motsi, zai yi harka. Da shi ake bambance kuma mutum da wanda idan ya mutu. Idan mutum ya rasu, Allah ya rasar da shi, to zai amshe ran nashi, ya zama ya mutu kenan. Saboda haka Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fa yumsiku allati qada alaiha al-mautu wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma. Am ittakhazu min dunillahi shufa'a qul walau kanu la yamlikuna shay'an wala yaqilun. Suna riƙon gumaka su ce wai su za su cece su ba Allah ba. To, ko da ko ba su mallaki komi ba na ceto ɗin, bare ma ba su da hankali. Ai ceto gaba ɗaya na Allah ne, ceto na Allah ne, shi ne yake ɓanta da shi, ba wani wanda zai ceci wani sai da izinin Allah. Wato Allah ya amshe ceto gabaki ɗaya daga halittar shi sai dai gare shi. In ya yarda da bawa, in zai yi ceto, to sai ya zama bawan ya yi ceto, amma wannan majazan ne, amma hakikatan Allah ne ya yi ceto. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi ceto, sannan annabawa su ma za su yi ceto, sannan malamai za su yi ceto, sannan shahidai za su yi ceto. Mutanen duniya suna yin alfahari da wasu abubuwa wanda ba sa amfani a cikin ceto a wurin Allah Tabaraka wa Ta'ala. Mutanen duniya suna darata dukiya, amma dukiya ba ta yin ceto a wurin Allah Tabaraka wa Ta'ala. Da dukiya za ta yi ceto wurin Allah, da ta ceci Ƙaruna, amma kaga Allah ce fa khasafna bihi wa bidarihi al-ard, sai muka kisfe shi da shi da gidan nashi gaba ɗaya akan ƙasa. Mutane suna ƙaddara 'ya'ya, amma ɗa baya amfani a wurin kafiri a wurin a ranar alƙiyama. Da ɗa zai yi amfani, to sai dai idan ɗa ne na kirki, to shi kenan sai ya amfani baban shi. A yanfa'u da a ce ɗa yana amfani, to da sai Annabi Ibrahim ya amfani baban shi Azara, amma bai amfane shi ba. Ya Ibrahim a an haza, kai Ibrahim, muna ma maka shi ka daina ma neman ceton baban naka. Da uba kuma zai iya yin amfani, da Yaƙubu ya amfani Yahudawa, amma kaga bai amfane su ba. Alhamdulillah, ana amfani da dukiya a duniya, amma bakin ta duniya. Ɗa yana yin amfani a duniya, amma bakin shi duniya. Uba yana yi wa 'ya'yan shi amfani a duniya, amma bakin shi duniya. Domin fasaha ma tana yin amfani, amma bakin amfaninta duniya, ba ta amfani ta cece ka a lahira. La ya takallamuna illa man azina lahu Rahman. Buwaya, ɗaukaka tana yin amfani a duniya, Amma ba ta yin amfani a wajen Allah. Da tana yin amfani, da ta amfani Abu Jahil, amma za a ce mai zuk innaka antal azizul karim, ɗanɗana azaba ka ji kuma buwayar taka ya kenan. Makirci bai amfani, da yana amfani da ya amfani Ƙuraishawa. Wa makaru wa makarallah wallahu khairul makirin wa makru ula'ika huwa yabur. Makircin nasu shirme zai zama. Soyayya tana yin amfani a duniya, amma ba ta amfani a lahira. Da tana amfani, da Abu Talib ya amfana da soyayyar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma Allah yake cewa innaka la tahdi man ahbabta ya rasulullah. Manzo Allah ya so shi ƙwarai da gaske. Kyawu yana amfani a duniya, amma bai amfani a lahira. Da yana amfani a lahira, da ya amfani Rumawa, domin mafi yawan kyan duniya to a cikin mutanen Rum yake, amma duk yawancinsu 'yan wuta ne. Yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, a ranar alkiyama haka za a yi. Kusanci yana amfani a duniya. Yanzu yanzu nan idan wani abu ya faru, da ka kira wani makusancinka, idan yana da iko sai ma maganin abun a duniya. Amma a ranar alkiyama kusanci baya amfani. Lan tanfa'akum arhamakum wala auladukum. Dangantaka da haihuwa ba ta amfani ranar alkiyama, za a rabe. Hunalika la yanfa'u illa iman. A ranar alkiyama ba abin da ke amfani sai imani da biyayya. Saboda haka ceto bai yiwa sai ga mutanen imani. Saboda haka amma ma'abuta biyayya Allah, Allah ya sa da mu da ku muna cikinsu, to su kuma za a ba su wannan damar. La yamlikuna shafa'ata illa man ittakhadha inda rahmani ahada. Istisna'i bi illa ɗin nan shi ya nuna cewa akwai wasu kenan wanda za a ba su. Lahu mulku samawati wal ard, mulkin sammai da ƙasai na Allah ne. Summa ilaihi turja'un, kuma wajen shi za a maida ku. Wa iza zikirallahu wahdahu, idan aka ambaci Allah shi shi kadai, ba ambata gumaka ba, ishma'azzat qulubul ladzina la yu'minuna bil akhirati, sai ka ga zukatan wanda ba su yi imani da Allah ba sun firgice. Wa iza zikira allazina min dunihi iza hum yastawi, su dai a ambaci gunki, kuma da an ambaci wannan gunki kuma sai ga suna ta farin ciki. A qulubul ladzina la yu'minuna bil akhirati, zukatan wanda ba su yi imani da Allah ba to haka suke. A qul allahumma fadiras samawati wal ard alimul ghaibi wash shahadati anta tahkumu bayna ibadika fi ma kanu fihi yakhtalifun. Ya Allah, kai ka ƙirƙiri sammai da ƙasai, kai ne masanin abin da ke fake da wanda yake bayyane, kai za ka yi hukunci tsakanin bayinka a cikin saɓani da suka kasance suna yi. Wala anna lillazina zalamu ma fil ardi jami'an wa mislahu ma'ahu laftadaw bihi min su'il azabi yawmal qiyamah wa badalahum min Allahi ma lam yakunu yahtasibun. Da za a ba mutumin da yake kafiri a lahira, a ba shi dukkan abin da ke duniyan nan, a ce ya ba da shi fansa akan ka a mai azaba, mummunan azaba, to ba za a fansa mai ba, ba zai samu wannan ba. Abin da duk ba su zato to shi zai same su a ranar alkiyama. Wannan ita ce aya mafi tsanani. Wa badalahum min Allah ma lam yakunu yahtasibun, abin da ba su tsammani zai faru gare su, Allah ya kiyaye mu. Wa badalahum sayyi'atu ma kasabu, duk mugun aikin da suka yi zai bayyana gare su a fili. Wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un, duk izgilin da suke manzo Allah kuma izgilin zai kewaye su. Fa iza masal insana durrun da'ana, ɗabi'ar ɗan adam idan wani abu na talauci ya same shi zaka ga ya dawo yana roƙon Allah. Idan kuma wani abu na rashin lafiya ya same shi zaka ga ya dawo yana miƙa wuya zuwa ga Allah. Sun mai za ka wallahu ni'mata, kuma idan muka ba shi ni'ima ya samu lafiya ya samu dukiya, kuma abun mamaki, ƙala inna ma utituhu ala ilm, zaka ji yana cewa ilmi na ya bani. Wallahi wannan abun ya yi nisa a cikin duniya yanzu. Yanzu da za ka je Abuja, wata mota ta gitta mai tsada miliyan 10, miliyan 20, miliyan 100, idan ka tambayi yaransu, ka tambaye su ka ce musu ya ake yi a sami motan nan da ta wuce, za su ce maka karatu ne za a yi, ai kaza, ai kaza, ai kaza, sai a samu. Saboda ƙala inna ma utituhu ala ilmin indi, aqidar Ƙaruna, ilmi ne, ilmi na ya bani. Min Allah ya ce ahla hazihi indi ana alimtu Laula anni alimtu ma kana li haza. Na sani, na sani, na sani, inda ba dan na sani ba ai da wannan ba zai same ni ba. Wallahu huwal mu'ti haqiqa, amma haqiqatan Allah shi ke ba da. Wani jahili ya taɓa tambayar wani malami, yake cewa wai ya gaya mai dalilin da zai tabbatar mai cewa akwai Allah. Shikenan ya ce mai to zallar labib wa ghabil balid wa maradu tabib. Ya ce abin da ke nunawa cewa Allah yana nan, ka samu mutumin da yake yana da hankali kuma sai ka gan shi cikin kaskanci. Da yawa za ka je jami'a ka iske masana ma na gasken, ka ga mutum yana yawo da feto, bai da rigar sawa. Da ba dan arziki na Allah ne ba, da sai a samu wannan masu wayan su suka fi kowa wadata. Kuma da yawa za ka ga wani mutumin ya wadata kuma sakarai ne, kila ma a garinsu ba jahili irin shi. Ko kuma ka iske likita na rashin lafiya, malamin ya ba wannan wanda ya mai tambaya dalilin cewa menene dalilin samuwar Allah, ya ce mai dalilin samuwar Allah yadda ƙasƙanci yake samun mai hankali, da yadda kuma wadata take samun wanda baya da wayo, da yadda kuma za ka ga likita ya yi rashin lafiya. Wannan shine yake nuna maka ashe likita bai san magani ba, ashe mai wayo bai san yadda ake a kuɓuta daga ƙasƙanci ba, ashe wawa da bai san yadda za a yi a samu ba, bai san yadda za a inganta ba, kuma ya samu, to wannan dalili ne a bisa ƙudurar Allah. Wannan cewa inna ma khawwalna a summa iza khawwalnahu ni'matan inna ma utituhu ala ilmin indi, Allah ya bani ne saboda sani na, bal hiya fitna, wannan wata fitina ce kawai. Walakin da aksarhum la ya'lamu, sai dai mafi yawan mutane ba su san cewa hakan fitinan ne ba, Allah ke badawa. Kadi qala allazina min qablihim fama agana anhum ma kanu yaksibun. Wannan maganganun wanda suka gabace su sun faɗe su, amma abin da suke tsorurta bai musu amfani ba. Fa asabahum sayyi'atu ma kasabu, abin da suka aikata na miyaku sai ya same su, bima kanu yaksibun, saboda abin da su suka aikata shi ne. Wallazina zalamu min ha'ula'i saysibuhum sayyi'ati ma kasabu. Azzaliman Makkan nan ma da suke a Makka suke irin aikin wa'incan na farkon, to abin da suke aikata nasu ɗin to zai same su. Wa ma hum bi mu'jizin, ba za su kufce ba, duk inda suka je za su dawo, Allah zai yi musu sakamako da abin da suka aikata. Awalam ya'lamu anna Allah yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Mu sani ba shi Allah shine mai shimfiɗa arziki ga wanda ya ga dama kuma yake gwargwaje shi. Mu san wannan ba ne ba. Inna fi zalika laayatin liqaumin yu'minu, a cikin wannan akwai ayoyi ga wanda suke masu imani. Dan haka za mu kwana a nan wurin, sai kuma idan Allah ya kai mu gobe. Subhanakallahumma wa bihamdika wa la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
خلا الله لا أرجو سواك ولو يكن لأني بك المخصوص يا أحمد الأخر، فما في سوى رب البرية.